A kowane yanayi, a kowane yanayi, a kowane yanayi, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari abokan tafiyarka su zan mutanen kirki. Abokanka su zan mutanen kirki. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Duk abin da ka san yake duniya, duk abin da ka san yake Najeriya, duk kimar abin, abin da Allah ya fi so a bayan ƙasa ya ga masallaci. Sai ka gina mishi masallaci kuma don Allah, don neman yardarsa. Ka sha kwana. In baka da hali, ku haɗu ku biyar ko shida ku gina masallaci. In ba ku da hali, ka ba da gudumawa a gina masallaci. Ka ga mu'amalar da mutanenmu suke ma masallaci. Za a je a yanka sabuwar anguwa, sabuwar anguwa da a yanka a ƙanƙanin lokaci duk a sai filayen anguwa sai an gama. Amma wadda aka bari na masallaci, za a yi kwamiti sai an shekara 5 ba a gina masallacin ba, kuma kuɗin masallacin bai wuce kuɗin motar wani da abin da yake falonsa ba. Haka ne, kowa ya gina gidansa a anguwan, amma a anguwan ba za su iya haɗuwa su gina masallaci ba, sai an tafi duniya neman taimakon a zo a gina masallacin. Kuma kowa ya gina gidansa, kuma gidan kowane mutum ɗaya a cikinsu ya fi kuɗin da aka gina masallacin. Ai da mu haɗu da Allah ɗin, da mu haɗu da Allah, za ka gane bambancin masallaci da gidanka. Za ka gane bambancin masallaci da gidanka.